Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku lale marhaban a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar. 2 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Ukraine ta ce dakarunta sun yi nasarar kakkaɓo wani makami mai linzami mai gudun kiftawa da bismillah da Rasha ta harba mata. Alkalima sun nuna cewa yawan 'yanci ranin da ke keta tekun Bahar Rum don zuwa Turai ya ninka sau biyu a bara. Ana ci gaba da bawa ƙungiyar ECOWAS shawarar ta mai da wukarta cikin kube game da shirinta na tura dakaru jamhuriyar Nijar domin fatattakar sojoji daga kan mulki.
Shi soja in kace za ka kai mai farmaki, ba yadda za a yi ba a kashe wani mutum ba. Ko sojoji ne ai ba za a so a kashe su ba, ba mu so a kashe mu da sojoji, su ma ba mu so mu kashe sojojin su. Shi farmaki aka kai shi ba za a wanda zai shawa ba.
A Najeriya, gwamnatin jihar Kano da ke arewacin ƙasar ta ce ta ƙudiri aniyar farfaɗo da wuraren tarihin jihar da suka durƙushe da zummar bunƙasa ɓangaren yawon buɗe ido.
Kamar dutsen Dala, mutane sun rayu akan wannan dutse sama da shekaru 500 kafin haihuwar Annabi Isa. Duk da haka jama'a gari sun je an yayyanki wajen, za a kwato duk irin waɗannan gurare da aka yanka.
To kafin mu je ga dukkan waɗannan rahotanni har ma da ƙarin wasu, ga Muhammad Annur Muhammad da labaran duniya.
To Ukraine ta kori shugabannin da ke aikin ɗaukar sabbin sojoji a dukkanin yankunan ƙasar saboda zargin cin hanci da rashawa. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce akwai alamun da ke nuna cewa jami'an sun azurta kansu ta haramtacciyar hanya. Mr. Zelensky ya ce a wani sa'in jami'an sukan yi safarar mutane su fitar da su daga Ukraine ɗin don taimaka musu kada a ɗauke su aikin soji. Shugaban na Ukraine ya yi alkawarin ɗaukar matakin ba sani ba sabo akan batun na rashawa, abin da ƙasashen yammacin duniya da ke marawa ƙasarsa baya suka buƙata. To a wani labarin kuma, Ukraine ɗin ta ce ta harbo wani makami mai linzami mai gudu kamar walƙiya da Rasha ta harba, amma kuma ta ce wasu guda uku sun afka mata, ciki har da wani da ya fada a yankin farar hula. Zuwa yanzu dai babu cikakken bayani game da yawan waɗanda harin ya shafa, inda ya shafi wani filin jirgin sama na soji a can ƙuryar yammacin ƙasar. Kafin wannan, rahotanni sun ce mutum ɗaya ya mutu lokacin da wani makami mai linzami ya fada wani otal a birnin Zaporizhia. Makamin da Rasha ta ce sojojin haya ne ke amfani da shi, amma kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce irin wanda jami'an Rasha ke amfani da shi ne lokacin da suka ziyarci birnin. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ce ana tsare da shugaban Nijar a gida cikin wani yanayi mara kyau, inda ta yi kira da a gaggauta sakinsa. A watan da ya gabata ne sojoji suka hambarar da Muhammad Bazoum daga kan mulki. Babban jami'in harkokin waje na ƙungiyar ta Turai, Joseph Borrell, ya ce a halin da ake ciki an hana shugaba Bazoum da iyalansa abinci da wutar lantarki da kuma kula da lafiyarsu tsawon kwanaki.
Josep Borrell's comments echo similar concerns from both the United Nations.
Wakilin BBC ya ce kalaman Joseph Borrell ɗin sun zo ɗaya da na damuwar da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka suka nuna. A taron gaggawa da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka yi jiya Alhamis a Abuja, ƙungiyar su ECOWAS ko sai da yawo ta ce har yanzu akwai dukkanin wata ƙofa ta sasanta rikicin, ciki har da batun matakin soji, amma a matsayin zaɓi na ƙarshe. Bugu da ƙari, tuni ma har ƙungiyar ta bayar da umarnin gaggauta haɗa sojojinta na kota kwana. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Sababbin alkalma da aka fitar sun nuna cewa yawan 'yanci ranar da suke keta tekun Bahar Rum domin zuwa Turai ya ninka biyu a cikin shekarar da ta wuce. Hukumar kula da iyakoki ta tarayyar Turai Frontex ta ce a shekarar nan kadai sama da 'yanci rani 170,000 ne suka shiga ta abin da ta kira hanyoyin da suka saba doka, wanda hakan ƙari ne na kashi 10% idan aka kwatanta da bara. Kuma ƙasashen da mutanen suka fi ficewa daga cikinsu su ne Masar da Gini da kuma Ivory Coast. Sannan akalla 2,000 daga cikin mutanen na ɓata ɓat a yayin tafiyar mai haɗarin gaske. Hukumar kula da iyakokin Turan ta ce tana ganin yawan 'yanci ranin zai ci gaba da ƙaruwa sosai saboda ƙungiyoyin miyagu na ta yin satar shigar da mutanen Turai a farashi mai sauƙi. Wata ƙungiyar farar hula ta Afirka ta Kudu, Air Forum, ta zargi hukumar gidan yarin ƙasar da taimakawa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma kaucewa hukuncin shari'a. Kalaman sun biyo bayan matakin da hukumar ta ɗauka ne na sanar da cewa Mr. Zuma ba zai ci gaba da zama a gidan kaso ba.
Justice Minister Ronald Lamola said the decision was taken to
Wakiliyar BBC ta ce ministan shari'a Ronald Lamola ya ce an ɗauki matakin ne domin rage cunkoso a gidajen sarƙa, kuma tun watan Afrilu aka fara shi. Matakin da ya kawo ƙarshen dambarwar shari'ar da aka daɗe ana yi ne a game da batun yafe masa zaman gidan yarin saboda dalilai na rashin lafiya. Tsohon shugaban na Afirka ta Kudu da ya yi mako 8 ne kawai daga cikin hukuncin ɗaurin wata 15 da aka yanke masa saboda raina kotu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Sai in ce a gaishe ka da karanto labaran duniya, Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda wataƙila aka ji tun a shimfiɗar shirin, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce tana goyon bayan ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO dangane da matakin da ta ɗauka a kan jamhuriyar Nijar. Kana ta buƙaci ƙasashen duniya da su taimaka wajen kare lafiyar shugaba Muhammad Bazoum, wanda sojoji ke ci gaba da tsare shi cikin mawuyacin hali. Wannan dai yana faruwa ne a daidai lokacin da wata sabuwar ƙungiya da ke goyon bayan gwamnatin mulkin soji da aka fi sani da Wangari Movement ta yi kira da a gudanar da zanga-zanga, wato ta zaman dirshan, a gaban sansanin sojin Faransa da ke Yamai ranar 11 ga watan Agusta. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta nuna damuwa sosai game da rahoton da ke nuna cewa shugaba Bazoum na cikin mummunan yanayi a inda ake tsare da shi. Tana cewa irin mugun riƙon da masu juyin mulki suke masa abu ne da ba za a amince da shi ba. Shugaban hukumar Ƙungiyar Tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad cikin wata sanarwa ya bi sahun masu cewa ba za ta sabu ba kuma ba za a taɓa lamuntar abin da ake yi wa irin wannan shugaban da aka zaɓa bisa tafarkin demokuraɗiyya ba, wato shugaba Bazoum mai shekara 63 da haihuwa, wanda sojoji suka hambara gwamnatinsa a watan jiya. Ya nuna cikakken goyon bayan ƙungiyar AU ga ƙungiyar ECOWAS game da shawarar da ta yanke akan jamhuriyar Nijar, inda ECOWAS ɗin ta amince da aiki da ƙarfin soji wajen mayar da ƙasar Nijar bisa turbar demokuraɗiyya. Kazalika, babban jami'in tsare-tsare na ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres su ma sun yi magana akan halin kunci da shugaba Bazoum da iyalansa ke ciki. Gidan talabijin na CNN ya ba da labarin cewa an keɓe shugaba Bazoum a wani wuri kuma babu abin da ake bashi a matsayin abinci sai farar shinkafa da mai, kuma ba a bashi wasu magungunansa. Sojojin Nijar ɗin dai sun ki amincewa da wani yunkuri da ƙungiyar ECOWAS da ta Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi a wannan makon na tura tawagoginsu domin ganawa da jagororin masu juyin mulkin a Yamai, babban birnin ƙasar. Ita ma Amurka ta ce tana tare da ƙungiyar ECOWAS game da aniyar mai da Nijar kan mulkin demokuraɗiyya kuma a gaggauta sake shugaba Bazoum. Sai dai kuma a ɓangare guda, wata ƙungiyar masu goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar mai suna Wangare ta gayyaci masu irin nata ra'ayin da su yi dafifi a gaban wani sansanin sojin Faransa da ke Yamai domin yin zanga-zanga irin ta zaman dirshan. Rahotanni sun ce an kafa ƙungiyar Wangaren ne a garin Saga Garu da ke yankin Tilaberi. An ambato kakakin ƙungiyar Abdu Gambo yana jaddada mubaya'ar su ga sojoji, sannan ya yi tir da wani harin da ya ce Faransa ce ta kai, kana ya gayyaci jama'a zuwa wajen zanga-zangar da za su yi bayan sallar Juma'a. Sannan ya yi iƙirarin cewa za su ci gaba da yin zanga-zangar har sai sojojin Faransa sun bar ƙasar Nijar. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin Faransa da Nijar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan jiya. Masu juyin mulkin na zargin Faransa da taka doka ta hanyar ratsa sararin samaniyar Nijar ba tare da izini ba. Har wa yau suna zargin Faransa da yi musu maƙarƙashiya. Kana tana da hannu a wani harin da aka kai wa sojojin Nijar a Tilaberi a ranar 3 ga wannan wata na Agusta. A zancen da ake yi dai, Faransa tana da sojoji 1,500 a Nijar. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da ake magana a kansu sun ce za su iya dakatar da matakin tura dakarun soji zuwa jamhuriyar ta Nijar ne kawai idan sojojin da suka yi juyin mulki sun amince su tattauna da su. A cikin wata sanarwa ta musamman da wato cikin wata tattaunawa ta musamman da BBC, Dr. Abdul Fattah Musa, kwamishinan lamuran siyasa da zaman lafiya da tsaro na ƙungiyar ta ECOWAS, ya ce sojojin da suka yi juyin mulkin ba su da aniyar ganawa da su, abin da ya sa tattaunawar sulhu ke da matuƙar wahalar gaske. Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta kuma gargaɗi kowace ƙasa da ke a matsayin mamba a ƙungiyar da kada ta goyi bayan sojin na Nijar. Wakilin BBC Waihiga Mwaura ya soma da tambayarsa ko yaushe ne za a soma tura dakarun zuwa jamhuriyar Nijar.
If the Junta in Niger decides.
Idan har sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka yanke shawarar cewa daga yanzu zuwa kafin a tura dakarun sojin sun shirya a shiga tattaunawa da su, kuma sun amince su maido da aiki da kundin tsarin mulki yadda doka ta tanada, to mu ma a shirye muke mu dakatar da tura dakarun soji zuwa can.
Order, then we will pause the preparations for deployment.
How would this force be funded and would the troops come
Ta wace hanya za a samar da kuɗaɗen gudanar da wannan yaƙi, ganin cewa sojojin sun fito daga ƙasashe daban-daban? Ta yamma haka za ta kasance?
As countries? What would that look like?
We are going in with what we term as contingency owned equipment.
Ai za mu shiga ne mu yi amfani da abin da muke kira da makamai na ko ta kwana. Kowace ƙasa da ke zama a matsayin memba a ƙungiyar tana cikin shiri, kuma galibinsu sun yi alkawalin samar da miliyoyin daloli daga aljihunsu domin soma tura dakarun.
To start the deployment.
You understand the implications of what military action on Niger would mean. It would mean a response from Niger and the
Ka san irin illar da ɗaukar matakin tura sojoji zai iya haifarwa. Hakan na nufin Nijar ma za ta mayar da martani, kuma akwai damuwar barkewar yaƙi tsakanin sassa daban-daban a ƙasar.
And the concern has been that it could then spark a regional war.
I can assure you there isn't going to be a regional war.
Ina mai baka tabbacin cewa ba za a samu yaƙin da zai game yankin baki ɗaya ba. Kuma a taron da muka gudanar na ECOWAS, an ja kunnen ƙasashen ƙungiyar da ke goyon bayan haramtaccen sauyin gwamnati a Nijar cewa za su yaba wa aya zaƙinta su ma.
That there will be consequences for them as well.
If the military junta reaches out to ECOWAS and says the military
Yanzu idan sojin masu juyin mulki a Nijar suka tuntuɓi ECOWAS suka nemi irin yadda kuka ba sojin da suka yi juyin mulki a Burkina Faso da Mali dama su gudanar da mulki na 'yan shekaru, daga baya su sake mayar da shi ga farar hula. Shin za ku iya ba su irin wannan dama?
And then would you not accord the Niger junta an opportunity?
We are not going to apply.
Ba za mu ba su irin wannan damar ba. Muna buƙatar dakatar da hakan ne. Idan har ba mu tsayar da abin da ke faruwa a ƙasar ba yanzu, to sai a saurari wace ƙasa ce ta gaba da za a kifar da gwamnatinta.
What is happening there? Which country is next?
Has ECOWAS over the last 2 weeks or so managed to speak to the
Shin ko ƙungiyar ta ECOWAS ta taɓa yunƙurin tattaunawa da Janar Abdulrahman Tchiani a cikin makonni 2 baya ko fiye?
The coup leader there, Abdurrahman Tiani?
There have been back channels in communications with them, and we are just
Mun bi hanyoyi da dama, ciki har da na bayan fage. Mun nemi su saurari dalilanmu. Sannan ECOWAS fa da gaske take a wannan karon. Ba za mu koma shiga wata doguwar tattaunawa da mutanen da suka karya dokokin ƙasarsu ba da kansu. Sannan a fagen daga aka san soja, ba wai a cikin gwamnati ba.
The military is supposed to be at the forefront, not at the forefront of governance.
Fasarar kalaman Dr. Abdul Fattah Musa kenan, kwamishina a ƙungiyar ECOWAS. To yayin da ƙungiyar ta ECOWAS ke shirye-shiryen kai farmakin soja a jamhuriyar Nijar ɗin, ana ci gaba da samun kiraye-kirayen a kaucewa yin hakan daga ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi a makwabciyar ƙasar, wato Najeriya, musamman ma yankin Arewa. Daga cikin masu kira na baya-bayan nan akwai Alhaji Muhammadu Dodo Oroji, wani dattijo a jihar Sokoto wadda ke iyaka da jamhuriyar ta Nijar. Ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
To, abin da nake son in ce, ya kamata ECOWAS a yi hankali, ya kamata su tattauna da sojojin da suka yi mulki, don saboda mutum da ƙasa ta ce za ka kai mai hari, wannan bai dace ba, kuma duka mu ɗaya ne a wasu Afirka. Abin da ya kamata su tattauna da su, su ce su karɓi wannan wanda aka juyin mulki, su ce da Allah su roƙe su su ba su wannan mutumin, amma ba tare da an kai musu hari ba, saboda abin ban tsoro da dama a yi wannan bai dace ba.
Amma ita ECOWAS ɗin nan ta buɗe kafar tattaunawa da su sojojin nan, ta tura manzanni har kashi biyu, amma dai ba a saurare su ba.
Ai abubuwan da hankali ake bin su, in ka duba duk ƙasashen da suka yi mulki har yanzu akwai waɗanda har yanzu ba kamar irin su Mali da Burkina Faso da sauransu. Ai abin da ya kamata, duk abin da za a yi, a yi shi a lalama. Ai su ma za su dole ne za su tsaya su saurari ƙasashen duniya, saboda idan aka fada kawai da fada haka, to abin ba zai zama mun alheri ba, musamman mu ƙasar Najeriya, saboda ko ina mun makwantaka da su, kuma yan uwanmu ne, kuma tare aka tashi, babu dalilin da za a kai musu hari.
Amma ita ECOWAS na cewa wannan ba yaƙi ne ba tsakanin Najeriya da Nijar, wannan farmakin za a kai shi ne domin a mayar da ƙasar bisa tsarin demokuraɗiyya, A fatattaki sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula?
To ai shi soja in ka ce za ka kai mai farmaki, ba yadda za a yi ba a kashe wani mutum ba, ko sojojin ne ai ba za a so a kashe su ba. Ba mu so a kashe mu da sojoji, su ma ba mu son mu kashe sojojin su. Saboda haka shi farmaki aka kai shi ba za a wanda zai shafa ba. Saboda haka a tattauna da su, insha Allah dai ana tattauna, ai za su in suka ga ƙasashen duniya sun ba su sun juya musu baya da irin talaucin da mutane suke fama da su, ai su ma dole wanda mutane za su mulka dole ne su saurara a ci gaba da tattaunawa. Amma a kai musu hari, idan aka kai hari ba za wanda abin da zai shafa ba. Duk yadda aka yi musu za su mutu. Su ma sojojin ai yan Najeriya za su iya mutuwa, su ma wanda suka kai farmakin za su iya mutuwa, wanda aka kai farmakin su ma za su iya mutuwa. Saboda haka ina gani abin da ya dace dai a tattauna da su, a roƙe su su ba da wannan shugaban ƙasar ba tare da an kashe shi ko an ji mai rauni ba.
Alhaji Muhammadu Dodo Oroji kenan, wani dattijo a arewacin Najeriya. To akan wannan batu shirinmu na Ra'ayi Riga na maraicen yau zai tattauna, don haka ga masu sha'awar shiga sai su aiko mana da saƙonninsu a hausa@bbc.co.uk. To idan muka je Afirka ta Kudu, wata ƙungiya da ake kira AfriForum ta zargi hukumar kula da gidajen yarin ƙasar da taimakawa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma wajen tsallake ƙarin hukuncin zaman gidan yari. A watan Yuli ne dai kotun tsarin mulki ta ƙasar ta jaddada hukuncin da kotun koli ta yanke na cewa takardun da tsohon shugaban ƙasar ya gabatar domin nuna yana fama da rashin lafiya sun saɓa wa ka'ida. Kotun dai ta ce batun Mr. Zuma mai shekaru 81 a duniya ya sake komawa kurkuku don shafe watanni 15 da suka rage masa al'amari ne da hukumar kula da gidajen yarin ƙasar ce kaɗai za ta yanke hukunci a kai. Ga rahoton Aisha Babangida.
Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya samu kansa daga zaman gidan yarin da yake yi. An yi masa sassauci ne ƙarƙashin dokar shugaban ƙasa na sakin ɗaruruwan fursunoni kusan 10,000 waɗanda laifukansu ba masu tsanani ba ne ko waɗanda suka danganci muggan laifuka. Sai dai babu mamaki mai yiwuwa tsohon shugaban ƙasar ne ya fara cin gajiyar irin wannan umarni. Ministan Shari'a na ƙasar Ronald Lamola ya ce an ɗau wannan mataki ne da nufin shawo kan matsalar cunkoso a gidajen yari. Mr. Lamola ya kuma ƙara da cewa ba a sanar da sakin tsohon shugaban ba saboda fargabar tashin hankali.
Myself nor the president did not interfere with the decision of
Ni ko shugaban ƙasa ba mu tsoma baki a cikin hukuncin da kwamishinan ƙasa ya yanke ba.
kaina
Mun bar kwamishinan ƙasa ya nemi ra'ayoyin shari'a, ya tuntubi jam'iyyu ba tare da tsoma bakinmu ba. Dokar ƙasa ta riga ta yanke hukunci akan tsohon shugaban.
The law has taken its course with regards to the former President Zuma.
Kama shugaban a shekara ta 2021 ya haifar da gagarumin tarzoma da wawashe dukiyoyin mutane, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 350. Mr. Zuma dai ya yi zaman gidan yarin kusan wata 2 kafin daga bisani tsohon shugaban gidan yari Arthur Fraser ya bada izinin a sake shi saboda rashin lafiya. Babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance ta ce za ta bi doka wajen kalubalantar sakin tsohon shugaban, yayin kuma da jam'iyyarsa ta ANC mai mulki a mahaifarsa ta yi maraba da matakin tare da bayyana cewa yana da amfani ga ƙasar.
To a gaida Aisha Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To Afirka ta Kudun yanzu agogo na cewa ƙarfe 4 ne da minti 17, wato da minti 18, 3 kenan da 18 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Duk ba cikin shirin zamu je Kano, amma kafin hakan babban bankin Najeriya ya alakanta ci gaba da faduwar darajar naira idan aka kwatanta da darajar dalar Amurka, wato da aika kuɗi zuwa ƙasar ba a hukumance ba. Mukaddashin gwamnan babban bankin Folashodun Shonubi ne ya bayyana hakan a cikin wato a cibiyar nazarin tsaro ta ƙasa a Abuja, inda ya gabatar da lakca mai taken aikewa da kuɗi daga mazauna ƙasashen waje da kuma ginuwar tattalin arzikin Najeriya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Mukaddashin gwamnan babban bankin Najeriya Folashodun Shonubi ya bayyana cewa da yawa daga kuɗaɗen ƙasashen waje kan shigo Najeriya bayan musanya su zuwa dala, kuma babu yawan adadin su da suka shigo a hukumance. Don haka wannan kuɗi kan samu faka cikin kasuwar musayar kuɗi ta bayan fage. Bincike ya nuna cewa ana sayar da dala Amurka ɗaya akan naira 925 a wasu biranen ƙasar, yayin da wasu jihohi kuma kamar Lagos a jiya farashin ta ya kai naira 940 a kasuwar bayan fage.
Wannan na zuwa yayin da buƙatar kuɗin ƙasashen waje ta zarta yawan dalar da ake da ita a cikin ƙasar. A cewar muƙaddashin gwamnan Babban Bankin Najeriya, ƙalubalen da ke tattare da kasuwar musayar kuɗi ta bayan fage, hakan ya sa ba a ƙayyade yawan kuɗin da ke shiga ƙasar, kuma ya zama wuri mai sauƙi don aikata musayar kuɗi da ba daidai ba. Ya yi nuni da cewa ƙasashe da dama na da kuɗaɗen da za a aika gare su a matsayin babbar hanyar samun daloli ko kuɗaɗen shiga, inda ya ce akwai ƙasashen da ke samun kusan dala miliyan 1.500 a kuɗaɗen da ake turawa, da ta ƙasashen da suka ci gaba kamar India da China da sauransu ke cin gajiyar wannan tsari. A cewarsa, zai taimaka idan a Najeriya za a iya samar da matakan da za a bi wajen daƙile safarar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, da kuma gano waɗannan kafofi ta yadda za a tabbatar da fitar da kuɗaɗen ta hanyoyin da suka dace da kuma alfanun su don bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Ya ƙara da cewa kasuwar musayar kuɗi ta bayan fage ta zamanto musu ƙarfin ƙafa saboda cunkushen matsaloli irin na tafiyar da kasuwar su. Don haka ne gudanar da kasuwar canji da ingancin manufofin Babban Bankin Najeriya CBN don tafiyar da kasuwar musayar kuɗin ta zama mai wahala saboda rashin kyakkyawan tsarin aiko da kuɗi daga ƙasashen waje da ke zuwa wasu kasuwanni. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya, wata ƙungiyar farar hula mai fafutukar kare haƙƙin al'umma da sa ido kan harkokin tattalin arziki, wato Serap, ta yi barazanar kai ƙarar shugaban majalisar dattawan ƙasar dangane da kuɗin alawus ɗin naira miliyan 2 da ya sibil da bakan sanar da cewa an ba su don su samu su ɗan sarara yayin hutun da suka tafi. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Ƙorafin ƙungiyar ta Serap dai ya biyo bayan wani ɓarar da baka ne da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya yi a lokacin zaman majalisar 'yan kwanakin da suka gabata, wanda aka nuna kai tsaye ga al'ummar ƙasar ta akwatunan talabijin, inda ya kuskuren bayar da sanarwar rabawa 'yan majalisar wasu kuɗaɗe waɗanda ya bayyana da alawus na more rayuwa da za su yi amfani da shi a lokacin dogon hutun da suka tafi. Ƙungiyar ta Serap ta ce waɗannan kalamai masu tangan da zarar bunu da shugaban majalisar ya yi abin takaici ne. Kuma Kolawole Oluwadare, mataimakin daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya shaida wa BBC cewa ya zama wajibi majalisar dattawan ta fayyace gaskiyar inda waɗannan kuɗaɗe suka fito da manufar bayar da su ga 'yan majalisar. Idan kuma ba haka ba, ƙungiyar za ta gurfanar da shugaban majalisar dattawan a gaban kuliya. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wani ɗan majalisar dattawan Najeriya na jam'iyyar NNPP daga jihar Kano, ya ce wannan batu tamkar susa ne a inda ke ƙaiƙayi.
Najeriya sun daɗe suna sha'awar su san meye abubuwan da ake tafi da shi a cikin majalisun nan. To addu'ar su sai ta karɓi shi shugaban majalisa ya faɗi wannan magana. Ni gashi na gaya maka tsakani da Allah, naira miliyan 2 ne ya tura mana a akawun ɗinmu, ba mu tambaye shi ba. Ya fito ya yi wa Najeriya jawabin kuɗaɗe ga baki ɗaya ko guda nawa ne. Wannan kuma 'yan Najeriya su ne za su matsa. Su matsa akan sai an samo yadda wayannan kuɗaɗe ga baki ɗaya suke, ya ake tafiyar da kuɗaɗen sauran tasarrafin bajet ɗin majalisa. Mota ta nawa ya saya wacce zai hau a wayannan shekaru guda 4? Nawa ya saya wa ma'aikatansa? Mu ma a faɗi kuma albashinmu, a faɗi allowance ɗin da ake bamu, a faɗi kuma abin da ake ce ma running cost, a nawa ake tafi da ofis ɗin sanata. Idan aka yi haka, 'yan Najeriya suka samu cikakken jawabi akan wannan, to zai ba wa majalisa dama da ƙwarin gwiwar yin abin da ake ce ma oversight function, a ringa gyara, a yi maganin barna da take faruwa a ƙasar nan.
Wani zai ga kana faɗar haka ne kila don kana ɓangaren hamayya.
Ai shi ne amfanin hamayya dama, ta taimaki 'yan ƙasa, ta haɗu da 'yan ƙasa a fito da gaskiya.
To koya shugabancin majalisar dattawan ke kallon wannan batu da ya jawo cece kuce? Sanata Muhammad Ali Ndume shine mai tsawatarwa na majalisar.
Abin da ya faru, za mu je hutu, kuma kowa ya sani hutu in dai kai ma'aikaci ne ana bada leave grant allowance na tafiyan hutu. To wannan din ma wanda allowance da aka saba bayarwa idan za mu tafi hutun ba wani abun da ya taka kara ya karya ba ne, don kuɗin da ake bayarwa an kamar irin wannan lokacin miliyan 2 ne. Miliyan 2 ne aka ba sanatoci, amma ni yanzu haka ina maka magana ma da bakin ciki, don shi ne ya jawo mana wannan irin cece kuce ɗin nan. Ana gani kamar cewa wani abu ne. To a zama na yanzu don zan tafi hutu an bar miliyan 2, ko da Maiduguri ne hutu na zan tsaya. Ai ni na ga ba zai zama abu magana ba, amma shi yadda ya yi magana ne ba daidai ba. Kamar ni dai na ja kunnen sa a lokacin cewa ya daina irin wayannan maganganu ba kamar nan dattijo ba. Kuma gaskiya da yawa daga cikin abokanan aiki na sun nuna ɓacin ransu akan wannan abun, kuma muna so ma mu ɗauki mataki daga an dai zai ci gaba wannan wasa game da majalisar dattawa kamar majalisar yara.
To kuma sai gashi ƙungiyar Serap tana barazanar kai ƙara gaban kuliya game da wannan batu.
Eh, wannan ne ina goyon bayan su je su kai kara din, don ina ganin zai zama masa darasi.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, mai tsawatarwa na Majalisar Dattawan Najeriya, a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad. To yanzu kuma sai jihar Kano, inda hukumar raya tarihi da al'adu ta jihar ta ce za ta sake gina wuraren tarihi a jihar da zammar bunƙasa ɓangaren yawon buɗe ido, ta yadda masu yawon buɗe idanun za su ƙaru a jihar. Hukumar dai ta ce akwai wuraren tarihi kusan 50 waɗanda za a tantance tare da yi musu dokar da za ta ba su kariya. Architect Ahmad A. Yusuf shine babban sakataren hukumar. Ya ce za su yi gagarumin aiki, ciki har da zane-zanen tarihin abubuwan da jihar Kano ta yi fice a kai shekaru aru-aru. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan.
Kamar misali da nake ta bayarwa shine dutsen Dala mai ɗimbin tarihi. Shi wannan dutse na Dala a ƙarƙashin kulawar wannan hukuma yake, kuma masana ilimin kufai, wato archaeologist, sun tabbatar da cewa mutane sun rayu akan wannan dutse sama da shekaru 500 kafin haihuwar Annabi Isa. Sannan kuma tarihi ma da ake da shi na baki, oral tradition, da kuma waɗanda suke na rubuce ɗin ma, written, sun tabbatar da cewa wannan dutse shine asalin mazaunar jama'ar Kano na farko. Yana ƙarƙashin wannan hukuma, amma duk da haka jama'a gari sun je an yayyanki wajen, wasu sun yi gidaje, wasu gurin ma da yake na hukuma sun mayar da shi, sun shigar da shi cikin gidansu. Saboda haka wannan guri ne, dutsen Dala guri ne na al'ummar Kano, guri ne na jama'ar Kano, guri ne abun alfaharinsu na tarihinsu. Saboda hakan Allah da muna da tabbacin za a kwato duk irin waɗannan gurare da aka yanka aka mayar da su na al'umma ɗaiɗaiku.
Kamar gidan nan Hausa, wanda yake sanannen wuri ne, duk bako ko ɗan gari zai sha'awar ya je ziyarci wannan wuri, amma ana kukan cewa wurin ya zama kamar kufai, babu wasu abu da in ka shiga zai nuna maka cewa eh, ka zo gidan ɗan Hausa.
Shi wannan waje ba ma kamar kufai yake ba, dan a aikin gwamnati an ce makabarta ake kiran shi. Duk ma'aikacin da aka kawo shi na aka yi mishi transfer, za a yi mishi jaje, an mai da shi history and culture, an mai da shi gidan ɗan Hausa, ai makabarta ce. To amma Allah yadda daga zuwan mu muna ƙoƙari yanzu mun kammala zane yadda za a bunƙasa wajen.
Me zai kunsa wurin? Yaya mai sauraro zai ji dan wani abu daga ciki?
To kamar yadda na faɗa, wannan to zane zai ƙunshi waɗansu abubuwa guda uku da Kano ta yi shuhura da su. Na farko akwai ilimi, na biyu akwai sarauta, na uku akwai kasuwanci. Kuma zane ne wanda yake gashi dai na gargajiya, amma duk inda aka kai shi a duniya zai iya gogayya da su.
Batun kofofin Kano ɗin nan suna da yawa, kuma abu ne mai ban sha'awa da ke nuna tarihi, amma wasu suna cikin wani irin hali. Me za ku yi musu su?
To alhamdulillah, su ma za mu farfado da su, za mu inganta su. Waɗanda suka rage na gargajiya waɗanda ba a rushe su ba suna cikin waɗanda dama muke cewa za a yi musu doka a killace su, a sa su ƙarƙashin kulawar hukuma. Sannan za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa duk wani abu da za a yi na zamani, modernization, bai yi affecting ɗinsu ba, wato bai Bai taɓa su ba.
taɓa su ba.
Za a yi abubuwa na ci gaba, amma kuma shi ma abubuwanmu na gargajiyan Allah yadda za a ci gaba da kulawa da su yadda ya kamata.
To batun badala fa, wani hali ake ciki? Badalan nan a Kano tana da tarihi sosai, kuma akwai cece kuce da yawa a ciki. Ya za ku yi?
Badala ma tana cikin shirye-shiryen gwamnati, kuma Allah yadda na tabbata kamar yadda ake ta faɗa, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta yi duk abin da ya dace wajen ganin cewa ta alkinta wannan muhimmin wani kamar alama ce ta ci gaban Kano.
Architect Ahmad Yusuf kenan, babban sakataren hukumar raya al'adu da tarihi ta jihar Kano. To yanzu kuma ina tare da Fauziya Hassan Haruna don tallata wasu labarai da muka wallafa a shafinmu na intanet. Fauziya.
To, sannu Imam.
Barkanmu
Idan muka leƙa shafinmu na bbchausa.com, za mu ga cewa akwai labarin yadda dakarun Najeriya suka kashe 'yan Boko Haram a Borno. Sai kuma wani labarin na daban da ke cewa an sallami tsohon shugaban Afirka ta Kudu, wato Jacob Zuma, daga gidan yari saboda rage cunkoso. Akwai kuma labarin yadda wutar daji ta ƙone wani gari ƙurmus a Amurka.
To ko akwai wani sako koda guda haka?
Eh, akwai dangane da gasar Premier League da za a fara yau, ga wasu daga cikin saƙonni da masu bibiyan mu suka ajiye mana. Na farko dai Adamu Isa Maina ya ce insha Allahu Man United bana za ta ɗauki kofin Premier League. Shi kuwa Umar Musa Jibrin cewa ya yi wannan shekarar ma Manchester City ce za ta lashe gasar. A ƙarshe akwai saƙon Anas HM Mai Tasa wanda ya ce Newcastle United Su ne masu lashe league ɗin wannan shekarar. To Imam, dai duka dai abin da ya sauka kenan.
Tuma da Fauziya Hassan Haruna. To masu sauraro, da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗa shirinmu na Ra'ayi Riga idan an jima da maraici daga nan sashen Hausa na BBC.